Shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya jaddada cewa Donald Trump ne kaɗai zai iya bayar da tabbacin samar da tsaron da zai iya kaiwa ga ƙarshen yaƙin da ƙasar Rasha take wa Ukraine. A wata hira da ya yi shi, Mr. Zelensky ya yaba da tsarin shugaban Amurka mai jiran gado, ya kuma yi nuni da cewa yana da damar da zai iya dakatar da mamayar da Rasha ke ci gaba da yi a Ukraine. Wannan na zuwa ne bayan Mr. Trump ya alkawarin kawo ƙarshen yaƙin cikin gaggawa ba tare da bayar da cikakken bayani matakan da zai iya ɗauka ba. Ƙwararru daga hukumar kula da sararin samaniya ta Kenya na ƙoƙarin gano asalin wani ƙarfe da ya faɗo kan wani ƙauye a ƙasar. Babu wanda ya jikkata bayan faɗowar tarkeken ƙarfen a yankin Shrubland da ke ƙauyen Maikoko mai nisan kilomita 120 daga Nairobi, babban birnin ƙasar ta Kenya. Shugaban Majalisar Dokokin Ƙasar Venezuela ya sake nanata kira da a yi jagorancin 'yan adawar ƙasar wanda suke cikin gudun hijira. Jin kaɗan bayan an rantsar da shi ne Jorge Rodriguez ya yi kira ga Majalisar Dokokin Ƙasar da ta ba da umarnin tsare Edmundo Gonzalez, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa, idan har ya taka kafarsa a ƙasar Venezuela. Tun da farko dai Mr. Gonzalez ya yi jawabi na taron magoya bayansa a birnin Montevideo, inda ya sha alwashin ci gaba da fafutukar koma Venezuela. Ya ce gwamnati na iya rufe sararin samaniya, ta rufe manyan tituna, ta rufe hanyoyin shiga Caracas, amma hakan ba zai iya dakushe nasarar da suka samu ba. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya ce batun sauya jam'iyya da ake yadawa ya yi ba gaskiya ba ne. El Rufa'i ya yi wannan jawabi ne biyo bayan raɗe-raɗen da ake yadawa na cewa daga zai fice daga jam'iyyar ta APC ya koma jam'iyyar PDP. A wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, El Rufa'i ya ce ku yi watsi da duk wani ƙarairayi da raɗe-raɗe da ake yi na yaɗa cewa zan koma jam'iyya adawa. Tuni ya umarci lauyoyinsu da su bi abin da ya dace dangane da wanda suke yada labaran na ƙarya. Yankin Birnin Gwari a jihar Kaduna ɗaya ne daga cikin yankunan da aikin 'yan bindiga ya fi kamari a arewaci maso yammacin ƙasar, wanda hakan ya sa dole gwamnatin rufe kasuwanni ko kuma kasuwar dabbobi da wasu kasuwanni da ma fiye da shekaru 10. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata gwamnatin jihar ta buɗe kasuwar dabbobi sakamakon yin sulhu da aka yi da 'yan bindiga domin kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta addabi jihar. Jihar Kaduna dai na daga cikin jihohin arewa maso yammacin ƙasar nan da ke fama da tashe-tashen hankula na masu ɗauke da makamai, musamman masu garkuwa domin karɓar kuɗin fansa. Gwamnatin Chadi ta kawo ƙarshen aikin haɗin gwiwa a ɓangaren tsaro tsakaninta da ƙasar Faransa, matakin da zai kai ga ficewar dakarun Faransa da ƙasar. Wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Chadi ta fitar ta ce ƙasar da ke zama babba abokiyar ƙawancen ƙasashen yamma a yankin da ake yi da a yaƙin da ake yi da mayaƙan ta'addanci a yankin, tana son tabbatar da cikakken ikonta bayan sama da shekaru 60 da samun 'yancin kai. Sanarwar ta ci gaba da cewa an yanke shawarar kawo ƙarshen yarjejeniyar haɗin gwiwar tsaro da aka sabunta a shekara ta 2019. A baya dai ƙasar Chad ta yi ayyukan haɗin gwiwa da sojojin ƙasashen yammacin duniya, amma a baya-bayan nan ta matsa kaimi wajen ƙara kusantar ƙasar Rasha. Tuni da hukumomin sojin ƙasar suka soma hulɗa a ɓangarori da dama da ƙasar Rasha, wacce ta girke sojojin haya a sassan yankin Sahel. Kawo yanzu dai babu wata alama da ke nuna cewa an baiwa gwamnatin Faransa sanarwar matakin, ko da yake a wannan mako jakadan ƙasar ya gabatar da wani rahoto mai ɗauke da shawarwari kan yadda Faransa za ta rage yawan sojojinta a ƙasar Chadi, Gabon da kuma Ivory Coast, inda ta tura dubban sojoji. A halin yanzu sojojin Faransa kusan 1,000 ne haɗi da jiragen yaƙi aka girke a ƙasar Chadi da ke yankin tsakiyar Afirka.